Power of affirmation. Kar ka ce ni ina so zan yi nasara ko kuma zan yi nasara gaba. A ka ɗauki kanka cewa ka yi nasara, affirming cewa kai you are successful. Ka dinga magana akan cewa ai ni mai nasara ne ko kuma mun yi nasara, mun yi nasara akan kaza. Za ga yawanci mutanen da suka succeed a rayuwa, za ka ji aka tambaye za a ce musu, "Who is the best?" Za su ce maka, "I am the best." Wasu za su ce kai wannan sun yi son kai kaza. No, affirmation ne. Da mu ka believing da kanka, to za ga abin ya zama reality. Idan baka believing ma da kanka ba, babu wanda zai believing da kai. So ka believing cewa you are successful, you are the best, you are the first, to sai ka kai nasara. Idan ka believing kanka, sannan kuma sai mutane su affirm, su ce maka you are successful. So affirmation is very powerful. In ana magana ka ce to ai a matsayin mu na waɗanda muka yi nasara, ko kuma mu da muke yin gaba gaba, mu da muka yi samu ilimi akan kaza, confidence, ka boosting confidence ɗinka, ka affirming cewa yes, you are successful, sai ka ga ka yi nasara. Amma har idan ya kasance al'adar ka shine ka dinga cewa to ni fa ba mu yi nasara ba, yaushe za mu yi nasara, kaza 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 kaza, ta ya ma za mu yi nasara, to wannan kana dragging kanka ne, kana jan ka baya. Maimakon ka zama successful, sai ya zama kana prolonging in time ɗin da zaka ɗauka ka zama successful. So it's good to be affirming cewa you are successful. Ka believing a ranka, ka sa a ranka cewa yes, you are successful, sai ka kuma ka zama successful.